بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yanzu za mu tsallaka daga abin da ya shafi jiya mun yi khatama na abin da ya shafi an-nusus marwiya ko an sahaba wa tabi'ina Awal ahadith al-marfu'a, nassosi da aka rawaito daga sahabbai da tabi'ai ko kuma hadisai marfu'ai. To saboda haka yau za mu tafi al-qism Thani. An lura? Allah ba malam sani wanzan lahiya, Allah ma annabi da iyalansa. Za mu tafi al-qism Thani min adillati wujub sujudi alal ardi, wanda zai mana magana akan abin da ya shafi adilla. Bahaushe yana cewa dalili ko? Yawwa, hujjoji. Adilla shine a ayan Qur'ani ko hadisai, dalailul ahkam da sauransu, su ake kira da wannan. To daga cikin adilla ta wajabcin sujuda akan ƙasa, ya ce mana an rarraba shi a kaman zuwa gida bakwai, aji bakwai. Akwai as-sujud inda darura, za mu yi magana akan ta, sujada lokacin larura, da kuma hadithu Umar wa masadiru, hadisin da Umar ya kawo da kuma masadir inda shi hadisin nasa ya zo, da kuma hadisin Anas bin Malik wa masadiru shi ma da masdarorin da aka kawo hadisin a ciki. Sannan kuma ad-darura taqdiru bi qadriha, akwai ɓangaren da yake magana akan larura ana kaddara ta da gwargwadonta, ma'ana kowace larura tana da gwargwadonta da zai sa a yi aikin shi ma daidai da ita. An lura? Sai me? Sai ahadisu Ahlul Bait alaihi assalam fi zalika, sai kuma batun hadisan iyalan annabi akan da adilla ta wajibcin sujuda akan ƙasa. Sai kuma kalamu bin Tawis radiyallahu anhu. An lura? Akwai batun kalamu bin Tawis, ra'un ha'un din na radiyallahu anhu kenan. Sai kalamul amini shi ma radiyallahu anhu, magana akan alama amini kenan. To shine yanzu za mu shiga. To na farko ce mana as-sujudu inda darura, matsayin sujuda a lokacin darura. Sai ce laqad rukisa sha ko rakasa shari'u al-hakim, mai hukunci kuma mai hikima a cikin hukuncin nasa. Duk yayi hukunci yana ajiye shi ne inda ya dace. To wannan mai hukuncin waye? Wannan mai hukunci ashari'ul hakimu inda darurati bis sujudi. Shari'ul Hakim, mai hukunci mai hikima, ya yi hukunci a yayin sujuda wajen abin da ya shafi larura, bis sujudi ala ghairil ardi, a yi sujada akan abin da ba ƙasa ba, bima ambatat, kama da kan abin da ƙasa ta tsiro, min ghairil ma'kuli, in ka ɗauke na ci, wal malbusi, da na sawa, kathiyabi almasnu'a, kaman tufa wadda aka yi ta mina sufi, ta gashi, wal qutn, ko ta addiga, wal kattan, ko kattani. Fa inna darurati tabihul abin nan tabihul mahzurat. Haka masu balaga suke kawowa ko da masu mantiki. Ad-daruratu tubihul mahzura, larura tana halasta wani abu da aka ce haramun ne. Haramun ne sujada akan abin da ba ƙasa ba. Amma ka ce an kafa doka a zaliman mahukunta suna cigiya a gano mana duk mai sujada akan mafici ko ƙasa hukuncin sa kisa. Yanzu sujuda akan mafici ko ƙasa ya zama haramun. Ka je ka samu inda kafiri ya fi tudu kai ta duma sujada. Ba kafiri kake ba dan ka sujada akan kafiri yanzu kama ta an lura. To kaga irin wa'annan abubuwan ya kamata. Yanzu kamar dan uwan da muka kawo ɗazu, wanda dalilin haka yasa ya makance, kaga wannan ai ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Likita ya maka aiki a ido, ya baka yan kwanaki, ya ce kar kai ko magana, ko wani ya ce maka dan Allah taimaka ka ɗora min kaya, ya ce wannan aikin Allah kar ka yi shi, har da haka likitan ya ce. An lura? Ko magana ko kallon wani abu wanda zaka ƙura man ido, da an hana. Sai ce da sallah, suka ce dai daina sallah. Sai ce shi ba zai sallar, ya ce a wannan ai ba zai yiwu ba, shi sallar zai. Aka yi aiki ya zo ya kama sallar dare, shi kuma aiki ya sulale, yawa yi gari makaho. To kaga wannan ai ba ƙaramin kuskure ba ne ba.
Ad-daruratu tubihul mahzurat, musamman a ɓangaren likitanci, mutum ya rinka saurara sosai su shakturi, kaga yadda suke bai likitoci muhimmanci akan al'amuransu. In ba rayuwar dabbanci, ƙasar da ake rayuwar dabbanci nan ne ake rena likitoci da malaman makaranta da jami'an tsaro. Da jami'an tsaro har su kansu ƙasar dabbobi su suke rena jami'an tsaro. An lura saboda menene? Su ne al'umma, su ne ginshiƙi na al'umma, uwa uba kuma abin da ya shafi malamai. To malamai su kan sun sallama wa likita, malamai su kan sun sallama wa jami'an tsaro. An lura yanzu misali malam Turi, in za a mazahara a garin nan sai ake da Harisa, me kuka tsara mana, ta ina kuke so mu bi, yaya za a yi, daga ina za mu hau sahu, a ina za mu tsaya? Baya sa musu baki. Saboda menene? Suna da lamini daga mai lamini. To in ba an yi lamination ɗin kwakwalwarka ba, za ka yi rigima da mai lamini? Zai yi haka ne? Bai kamata ba. To wannan shine. To saboda haka a al'amarin larura ba abin da bai jawowa ba. An ba mu labarin wani Usama yake ko wanda wasu suka ratsa shi a wani waje za su kashe shi, suka ce sai ya zagi annabi. Suka zaɓi kalar zagin da suke so ya yi, kuma ya yi. Ya zo gaban annabi yana kuka, shi ya Rasulullah, wani ne na ga mutuwa aka ce sai na zage ka, na zaga. Ya ce ka zaga, ya ce goma an san ƙara ka zaga. Wannan zagin da shi da salatin annabi da ɗaya. An lura? Wannan zagin shi in yayi da shi da salatin annabi da ɗaya. Kuma in yi ƙi aka kashe shi, to zai hukunci da Allah. Ya kashe kansa. Ana bin sa diyya. Ƙila wani ya ce to ai wannan ɓangaren mujtahidai ne, to na bawa mujtahidan, je ya kai musu kaɗan. Ko to a je a samu mujtahidan a nan. An lura? Abin nan, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. An riga an tsamar da ku, kai kuma ka je ka kuka ko, to akwai matsala. An lura? To wannan shine. A bari mu wuce. Ina ne muka yi nan wajen gaba ɗin nan? A darura tubihul mahdurat ko yawwa ya ce na'am, wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kuma Allah ta'ala bai kallafa wa rai sai abin da ya zama daidai da ita a wannan lokacin da take. Akwai zarfin zaman, akwai zarfin makan. Ko jawabin da sai suka na tattauna da almasjuni. An lura? Ai za ku ji ya ce zarafi, zarafi, zarafi yana yanayi shi ya kawo. Zarafin zamani ma'ana yanayin zamani, da zarafin makan, makani gun da ake a zaune, shi ya jawo ba har yanzu mai iya haɗuwa ba, amma Allah ya yarda Allah zai kawo da wannan zarafin. Allah zai ci zarafin azalumai. An lura? To wannan shine. To saboda haka sai yake ce mana a tubihul ma'dura wala yakfi abin wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Shine yake cewa wus'aha ɗin nan wace wala yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Saboda Allah ta'ala baya kallafawa rai illa ma ataha, sai abin da ya zo mata. An lura? Baya kallafawa rai illa ma ataha, sai abin da ya zo mata da shi. To tunda ya zo ma da sauƙi a nan, to yanzu ya kallafa ma ka sauƙaƙa kanka. An lura? Idan kuma ba komai lafiya lauyi, to an kallafa ma ka sujada akan ƙasa. Idan da larura da haɗari da halin tsaro, to yanzu an kallafa ma kuma ka bar sujuda akan ƙasa. Shine illa ma ataha, sai abin da ya zo mata da shi. Tunda ya ce inda larura ka bari, in kana cikin larurar ka je wallahi ka yi, to ba ruwan Allah, ba Allah ba ne yanzu ya kallafa ma wannan abu. An lura? Yanzu mutum zai tafiya nan da zuwa Lagos, wani ya ga ya ɗau azumi tun daga nan kuma ya hau gwangwaro. A je gurin tsaya za a sha ruwa, ya ce shi azumi yake ci. Kai baka kasaru, baka ajiye azumi baka to da hada azumi, wani ƙasar ma bai yadda yi. To kuma Allah ya shata abu, tafiya ka in dai ta kai abin nan ɗin ƙasar, in ka cika sallah kai a banza. Kaga la yukallifu Allahu illa ma ataha shine. Haka kuma in kana gida ka ce bari ka ɗan rage, to nan ma haka in kai kaya a banza daɗa. An lura da wannan? To saboda haka wannan dalilin sai ya kawo ayoyi, kaga adilla ta ɗaya da ta biyu kenan ko. Sai me? Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya muku haraj ba, wahala, fid dini a cikin wannan addini. Ma'ana in aka ce haraj, abin da ba mafita.
Ba mafita, wahala ce tsantsagwaranta. A kowane abu yana da matakin da ya kamata a shi. Wa kullu haka yake, wa kullama galaba Allahu alaihi, duk abin da Allah ta'ala ya rinjaya wajensa, fa huwa aula bil uzri, shine aula. Kullama ghalaba Allahu alaihi, duk abin da Allah ya rinjaye ta wajensa, to nan ne mafita take. Idan tsanani ya yawa sai ce kaza za a yi, sai kai kuma sai ka ƙi, to yanzu kaka ce Allah ne ya saka. In ka rasa ranka a nan ka ce ya yi shahada fi sabilillah, ba fi sabilillah ba ne. Sabilillah ita ce saukin da ya zaba ma a daidai wannan lokaci. To shine sai mai kuma wa min alwadihi, haka ne, yana daga cikin abin da bai buyo wa kowa ba, shine min alwadihi, abin da yake a fili, innal ahkam al-ittiraba, hukunci na buƙatuwa, tuqaddiru bi qadari zarura, ana kaddara ta gwargwadon larura. Wala yajuzu a ta'addi anha, kuma bai halatta mutum ya zama dan ta'adda ba akanta, ma'ana wuce gona da iri. A gani ko? Ittirab, ittirara, yawa ittirariya, haka ittirariya shine buƙata mai bujurowa yanzu yanzu. Yanzu misali, afuwa, bari in magana mai idan nan, ai bujurwa ta aka ce ya daina sallah, ba haka kawai ba ya zaɓa, bujurwa ta kuma dole in yi sallan nan to aikin da likita ya lalace, in ya lalace kuma zai rasa ido. Kun gani ko? To kaga ittirariya ce, sai ya batta iya adadin kwanakin da ya yi, sai ya je asibiti. Abin da suka ce masa, to ka iya, amma in ka yi azahar a tsaye da sujada da komai, la'asar ka yi ima'i, magariba ka yi ima'i, isha'i sai ka yi ta kuma ita a tsaye da sauran duk. Likita zai iya tsara ma wannan. Shi sa likita, duk likita, kirista kake ko musulmi, ana son ka kware a ɓangaren likitanci kuma kana da masaniya akan al'amarin addininka. Kirista kake ko musulmi, ka san menene ka'idojin addininka, saboda akwai hukuncin da zai keto cikin addinin, sai ka auna da hukuncin addinin naka da kuma abin da ya shafi yanzu wannan ƙadiyar da ta zo, yaya za a yi? An lura? To shine. To saboda haka shi yasa su ma malamai za ga mujtahidai suna kawo fatawa irin wannan abin, in dai likitan da yayi musulmi ne ko musulmin wanda ya damu da musulunci da gaske, to wajibi ne abu wannan umarnin nasa. In kuma ba haka ba, to a nemi likita ɗan uwansa wanda ya damu da addini ya ƙara duba wannan a hukuncin da wannan likitan ya faɗa. In ya sani ya ce eh, lalle wannan haka ne, ai ya ma faɗi kaɗan, sati ɗaya ce ka ai sallah, ce a ai lalle ai sati 2, ya ce to shikenan, kaga lahiya lau. Yau saboda kaga akwai likitoci yan duniyoyi ai wanda su kila ma baya sallar dama. An lura? To irin wannan haka misali. To bari mu gaba. Yawwa, menene wa min alwadin ghayr? Na'am.
ومن لم يجد أرضا.
Yawwa, wanda bai samu ƙasa ba, kaga larura ce ko? Min turabin, kama da kan turba, turba ma'ana turbaya, wa hajarin ko dutse, wa madarin ko hoge. An san hoge? Ka san a wani yaran ana cewa da hoge wani abu. Sakwata suka ce hoge suna zaman kan dawa. Ko hoge, mu kuma zangan ne ai me yake kan dawa? Ai duk zangan ne ake ce mata ita ma ko? Yawwa, to amma nan Sakwata an sun ce hoge suna nufin kan dawa. To amma hoge a nan abin nan ban san me za mu kawo ko ɗan ƙaramin ƙasa, ɓangori. Yawwa, alhamdulillah, ɓangori na ƙasa shine ake nufi da madar. An lura? Yawwa, bai sami dutse ba, bai sami madar ba ko wa ramlin, kuma bai sami yashi rairayi ba. Yana ke cewa wala nabatan, sannan bai samu wani tsiro ba, abin da ƙasa ta tsirar, shi ma gairu ma'kul, wanda ba a ci, wala malbusu, ko wanda ba a sawa. Falahu an yasjud, ya hau kansa ya sujada ala thiyabi, akan tufa, amma wacce ira? Muttasila wal munfasila, jikinsa take ko kuma gefe take. Yanzu uzuri ya kama da zai iya sujada. Wa gairiha, da ma watatta riga ta jikinka mai faɗi, in ka sujada sai ka baza ta ta shiga gaban ka kai sujada, ko wanda take gefe ka shimfiɗa ta kamar da duma. Wa gairiha, da wani abu makamancin ita riga ta jika ko ba ta jika ba, kamar su mayafi, su ɗan hankici na ajihu. To shine walakin abin nan to haqiqul idrar, Sai dai ita wannan idrar din to haqqaqul irtidaru, ana tabbatar da ita wannan buƙatuwa ko larura da ta jawo a ce inna ma huwa idza lam yakun tabridul hasa, in ya zamo ba dan sanya yadda ƙasa ba ne, wala dafa'ul harri, ko kuma kare tsananin zafi, wal baradi bi shay'in, ko kare sanyi da wani abu. An lura da wannan magana nake? Ba irin wannan larura aka ɗaga mutum ƙafa ba, tunda a baya mun ga yanda aka ce ana yi in tsananin zafi yayi ko yau, to irin wannan mutum zai amfani da shi, ba wannan fatawa ta cewa yanzu an halarta maka sujada akan tufa muttasila ko munfasila ko nabatil ardi ghairil ma'kuli ko wani makamancin haka. An lura? Wa yadullu ala ma zakarna suwal qawaidil kulliyya, yana nuni a bisa abin da muke yin, abin da muka ambata ana a saɓanin ƙa'ida wadda ta zama ta gama gari mutaqaddima wadda ta gabata, iddatun min al akhbar, wadda ko ai al akhbar abin nan haka ne, wa ilayka fasan ma min haka ne ko kisman minha, ya ce kamar wadda ta gabata a gaba, iddatun min al akhbar, akwai wani adadi na hadisai, wa ilayka qisman minha, ga wani ɓangare nan zuwa gare ka daga cikin al akhbar din su ne hadisin nabawiyya. To shikenan, mi ya ce to na ɗaya daga ciki gashi na sa masa lamba ko, an Umar bin al-Khattab kala, daga Umar dan Khattab ya ce idza lam yastati ahadukum min al-harri, in ɗayan ku ba zai iya daure tsananin zafi ba, wal baradi, ko ba zai iya daure tsananin sanyi ba, fal yasjud ala thawbihi, ya sujada akan tufarsa. Wannan Umar ya ce daga annabi ya samu, kaga fatawa ce ta ko? To hadisin Umar ne wannan, umarnin Umar ne, sai mutum ya gane. Idan muka ce na annabi ne, mu ma mun shiga ciki, kaga shi ma bai ce na annabi ba. To idan ka ce daga annabi ya ji, to shi in bai wa annabin ba kai kayi, sai ka zaɓi makomanka tun wuta, ai nan a wuta tun daga nan. To saboda haka nan shi fatawa ce ya fitar, yake cewa abin nan kai sujada. A ina wannan hadisin ya zo? Kanzul Ummali, juz'i na 7, shafi na 83, wasu nanal kubra lil Baihaqi, da sunan kubra ta Baihaqi, juz'i na 1, shafi na 182, wasiratuna, shafi na 130, wa naqala Abdurrazzaq fil Musannaf, Abdurrazzaq ya ciro shi ma a cikin littafinsa Musannaf, juz'i na 1, shafi na 398. Ka gane ko menene wannan? Fatawa Umar wa gairihi. Yawwa, kawowa a cikin littafin haka ya kawo babu fatawoyin Umar da wasu ma ba Umar ba. Yawwa, to kaga fatawa ce ko? Yawwa, to saboda haka ba za mu ce hadisi ne. Fatawa Umar wa gairihi a wa qad maza, kuma ya gabata shi wannan magana din. An lura? Sai nukuda ta biyu, qala Anas, Anas ma ya ce kunna nusallima annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun kasance muna sallah tare da annabi, fa yasjudu ahaduna, ɗayan mu sai ya sujada ala thawbihi, akan tufafinsa. An lura? Amma da umarnin wa ko da ya jiyawa shi ma wannan mai sujada akan tufafinsa ganin damarsa ne. Wa fi lafazin, a wani lafazi, qala ya ce a kunna nusalli ma annabi sallallahu alaihi wa mun kasance muna sallah tare da annabi tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi. Fa yadaw ahaduna tarafa thawbi, sai ɗayan mai sa gefen rigarsa ya ɗora goshi akai. Dan me? Min shiddatil harri, saboda tsananin zafi, fi makanin sujudi, a bigiran da ake sujuda. An lura? Daga wa ka samu wannan umarnin? Yawwa, ya faɗi labarin wasu da suke yi ko? Yawwa, amma a baya da annabi ya ga mai irin wannan meye, har mara lafiya ya je dubowa ya gan shi yana sujada akan abin da ba ƙasa ba, ya ɗauka ya jefar. Mara lafiya ya ɗauko omod, mu ɗauka kamar maɗamin hula, wani dai ƙaton ice wanda shi kuma wazaninsa shi kuma ya wuce gejin da za a iya ɗora goshi a kai, shi ma annabi ya ɗauka ya ajiye gefe. Ya ce in ba ka iya sujuda akan ƙasa ba, ka yi ima'i. Amma kwatanta yadda ake ima'i, ma'ana ba sai ka kai goshinka ƙasa ba, ka gani ko? To kaga irin wannan kenan. To saboda haka wannan mafita ita annabi ya ba da. To wannan maganganu duk da aka kaga ba wai na abin da ya shafi manzo Allah ba ne ba ko? To shikenan, sai ya isa. To insha Allah shikenan. Yace as-sujudu inda darurati, sujada lokacin larura. Laqad rakhasa shari'u, a shari'u din da aka kawo shari'u a cikin littafin fiqh, in dai ba magana ake akan Alƙalai da sauransu ba. To ana magana Allah ta'ala ne. Allah ta'ala shi an mai shari'a. To yayi rangwame, shi yasa ma can aka ce mai abin nan aina ma galaba Allah ko? Yawwa, duk inda Allah ya karkata to ka karkata. To shine rakaza shari'u, mai shari'a wan a nan wanda shine Allah madaukakin zai shugaban duk masu shari'o'i, duk mai shari'a ta Allah yake leƙawa. To yayi rangwame, alhakim mai hikima kuma Allah ta'ala mai hikima, duk dokar duk hukuncin da ya zartar to da hikima a ciki. Inda darura yayi rangwame lokacin larura bis sujudi a al'amarin sujuda ala ghairil ardi, mutum ya sujada akan abin da ba ƙasa ba, wa ma ambatatu ko abin da ƙasa ta tsarar, min ghairil ma'kul, amma fa wanda ba a ci, wani malbus ko wanda ba a sawa. Kathiyabi almasnu'a min subi, kamar tufar da aka yi ta ta gashi, wal qutun ko ta adduka, wal kattan ko wanda aka yi ta da kirtani. Yace fa inna darurati tabihul mahdhurat, domin larura tana halarta abin da shari'a ta hana, shine mahdhurat. Allura wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kuma musamman ga inda Allah ya ce ɗin nan, kaga shine shari'u din, wala yukallifu shari'u nafsan illa wus'aha. Allah bai tilastawa wata rai in ba abin da ya zamo daidai da ita ba, baya sawa kowane rai overdose na abin da ya shafi al'amarin hukunci, aiki ne ko magana ne. Ka gani ko? Yawwa, sai mene?
ولا يكلف الله نفسا
Illa ma ata har wala yau. Sannan Allah bai kallafa wa rai ya ce yi kaza sai abin da ya kawo mata. Abin da ya kawo mata din ne ya raba biyu. Inda matsala kaza za a yi, in ba matsala kaza za a yi. To in ba matsala kaza ɗin nan shi Allah ya kallafa. Inda matsala wannan ɗaya kaza din na sauƙi shi Allah ya kallafa ma yanzu. Kar ka je ka yi abin da ka ɗauki zarafin matsala ka yi aiki da shi a zarafin da ba na matsala ba. To ko mutuwa ka in ka je lahira, mala'iku za su ci zarafin ka, su ce ya zaga Allah ka kana so ka mai da Allah mugu ne? Yawwa, a gani ko? To sai me?
وما جعل عليكم في الدين.
Yau sannan da kuma inda Allah yake cewa wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, wa ma ja'ala harajin alaikum fid dini. Allah bai sa muku wahala a cikin addini ba. Wannan addinin sauƙi ne. Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra wa litukmilu al-idda wa litukabbiru Allah. Kago kamar haka. To duk da wata aya tana magana ne akan abin da ya shafi azumi, to shi ma duk irin wannan ne a taysiri na Allah madaukin sarki ake nuna mana. To shikenan, sai ce mene? A
وكلما غلب الله عليه.
yau duk abin da Allah ya rinjaya a ɓangaren sa, wallahu ghalibun ai ko ala amri, Allah shine marinjayi a bisa al'amuransa. To ai har da wannan Allah ya rinjaye ka, inda ya ce inda kunci kaza za ka yi, to in kai wanda ba na, in kai na ba kunci, to ka samu matsala yanzu. Wallahu ghalibun ala amrihi, Allah shine marinjayi bisa umarninsa, umarnin da ya ba da shine za a hauka ya aikata. Sai mene?
فهو أولى بالعذر.
Yawwa, fa huwa aula bil udri, shine abin da Allah ya rinjaya wajen shi fi dacewa da uzuri, shi fi dacewa, shi ne kuma yafi zama dole mutum ya ɗauka ya aiki da shi. An lura? Yawwa, sai yana abin da ya zama a fili ba a ɓoye ba.
ومن الواضح إن الأحكام الاضطرارية.
Ce hukunci na larurori, bari mu ce larurori, ittirar kamar tsananin buƙatuwa, yanzu sallah za a yi kuma gashi wannan mutanen sun sa mana ido, to yanzu ya za a yi? Kana yin sallah irin ta Ahlul Bait za a yi ma kaza ko ba in muka yi haka ba sallah mu ta lalace ba ko? Sai aka ce to an turo jami'an tsaro, an ce a lura duk wanda sai ga aka ya saki hannu almajirin malam Zakzaky ne, a yi waje da shi, ko a ce almajirin sarkin gida ne. Da ka shiga dama mun yi ai ko mun yi da ita muka taso ko? Yawwa, eh mu riƙe abin mu tsam kaga haka ga ne mun gama sallar mu baro ba shi kenan ba, mun rabu da jarabar su. To haka ake so in larura ta kai sai ya zama an saka ya cikin sa an yi ba wani matsala, an gani ko? To shine sai me?
تقدر بقدر الضرورة.
Yau ana kaddara ta kuma gwargwadon girman larura. Idan larura ce iyaku ko kana ganin cewa abin nan ba za a rinka sayan kayanka ba, shi ma dai mai girma ne ko? In sai ka baka kalya a masallacin su sai a ce wani da ya fito ko almajirin sarkin gida Ko kuma mai gaba ɗaya. Saboda haka ba za mu ci naman sa ba in mahauci ne kai. Ko me su ce ba za su dinga saya ba. To yanzu ya za a yi? Na'am, yanzu ya za a yi a nan gun? Wannan larura ta kai? Mutum ya kale? Na'am? Yawwa, na ga alkatibi dama marubuci ne ya ce a to saboda haka mutum ya kiyaye kan kiraman katibi ne suna ganin ko. Ka gani ko dole sai an jefa ta wajen muraji'ai tukuna mu ji wannan larura ta ita ta kai. Amma inda ta rasa rai ne ba, a ce suna nan da wuƙaƙe, an ba su umarni duk wanda aka ga bai kale hannu ba in ya ruku su lima masa wuƙa a ƙugu yadda ba zai iya tasowa ba. A ce za a zo da jini a masallacin ba, ya ce eh an ce a wanke a canza kafet ɗin. To yaya? Kaga a nan ba sai an ce ma makale ko bismillah kalau ruku lafiya sujada lafiya ko. To kaga irin wannan kenan. To saboda haka ire-iren waɗannan abubuwan su ne ababen dubawa a ciki. Akwai wanda ya kamata ɗin akwai, amma wanda ita kuma ba za mu ce ya kamata kai tsaye ba, sai dai in an yi magana daga majiyar ta tukuna sannan sai a ɗau mataki ko. Sai mai mana Haruna.
ولا يجوز التعدي عنها.
Yawwa, kuma bai halatta mutum ya ta'addanci akan hukuncin da shari'u ɗin nan ya fitar ba. Mutum ya zama ɗan ta'adda. Ka duba ba gani kanka ka jawo amin, amma sunan ka ɗan ta'adda yanzu. To ina ya kuma ka jawo wani? Jama'a, wannan addinin na Annabi Muhammadu, kaga mutum yana ta'addanci ka raba shi da wannan addini. Kai da ka raba shi da addinin ka ce masa ai musulmi ne, kuma da musulmi ɗan ta'adda ne. To fa hukuncin ka fa ya fi girman abin da shi ya aikata wancan da ka raba shi da musulunci. Kai adalci man ka ce ba wani annabi da aka aiko ya kisa. Saboda haka wannan yana rai da shi yana tare da musulmi ne, amma in dai musulmi ne mabiya Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, to wannan ba saƙon Prophet Muhammad ne yake aikata ba. Ƙarshen adalci kenan. Amma da yake da masu a ɓata suna ne, yin su aka yi su yi ta'addancin dan a hana wanda ba musulmi ba ya fahimci musulunci. A gani ko kamar yadda ake mana kulle-kulle, a zubo mana 'ya'yan banza, 'ya'yan iska, 'ya'yan karuwai, su zo su yi iskanci sai a ce 'yan harka ne, sai a ce an yi banin ɗin harka. Duk sun zubo 'yan ƙyasar titi, 'yan ƙyasar tasha, 'yan ƙyasar kafin aure, da an zubo su sun yunƙurin, sun yunƙurin, amma Allah ya ɗaura musu igiya. A gani ko? Ka gani Allah ya ɗaura musu a igiya sun kasa abin da za su yi. To Allah ya ƙara jefa musu kasawa. To wannan kenan. Sai Malam Haruna ya ce me? Dan ne har yanzu ban ga wajen ba.
ومن لم يجد أرضا
Yawwa, wanda kuma bai samu ƙasa ba na abin da ya shafi turɓaya, garin kama da garin ƙasar haka.
من تراب
Yawwa, sai me?
وحجر ومدر.
Ko dutse ko hoge, yawwa, wa ramlin na ga wajen, ko rairayi, abin da ya shafi irin wannan da 'yan ramlu ne suke amfani da shi. An lura rairayi yashi yayi ramlu. To ya ce mana wala nabatan, kuma bai sami tsiro ba wanda gairu ma'akulun, wanda ba a ci, wala malbusun, ko wanda ake sawa, falahu an yasjida, to ya zama masa wajibi ya sujada ala thiyabi, akan tufafinsa almuttasila, jikinsa take, wal munfasila, da wadda ba a jikinsa ba, wa gairiha, da wani abu, shimfiɗa ce ko hankici ne, duk ya halatta. Walakin ya ce sai dai to haqiqul i'tirar, ana tabbatar da wannan buƙatuwan ne, innama huwa idza lam yakun tabridul hasa, kadai idan ba nan mutum ya sa goshinsa ya ji sanyi ba ne, in ba nan sanyaya a tsakuwa ba, wala daf'ul harri, ba dan abin da ya shafi kare tsananin zafi ba, wal bardu ko sanyi, bishayi da wani abu. An lura? To shine wa yadullu ala ma zakarna, yana yin nuni akan abin da muka ambata. Me? Suwal qawaidul kulliyya, sabanin ka'ida wadda ta gama gari, almutaqaddima da ta gabata, iddatu, wani adadi da yawa min al-akbar na hadisai, yana yin nuni akan abin da muka ambata. Bayan ka'ida kulliya da muka ambata, to akwai wani adadin hadisai da suke nuni akan abin nan da muka ambata na rashin karɓar komai da komai a ce larura, min al-akhbari, na daga wasu. To kaga wannan gun hadisin da ya tabbata ga annabi shine ake cewa da khabar hadisi. Eh, kuma al-akhbar ai zaka ji ko gidajen radio ko sastami'una al-akhbar al-alamiyya ko labaran duniya. Yawwa, to ana ajiye shi a matsayin labaran duniya, al-akhbari kenan. Idan magana annabi ce ya zama hadisi, idan magana ce ta kowa da kowa to ya zama labari. Sai ka ɗauko ta, in ka kara ta dace da ta Allah da annabi sai ka yi amfani da ita, in ba ta dace ba sai ka ajiye wa wanda ya kanta ko. Yawwa, kamar yadda wannan ya ka hadisi, shekaran jiya mun yi sallah a wani waje, ko jiya ne ma, shekaran jiya ne mun dawo daga abin da wani program, Mun tsaya jikin wani masallacin yan ƙungiya ne, yana gama sai kama, kila ya gama ne, ya kama wai babin da yake takzibu shi'a ala hadisi nahnu ma'ashir al-anbiya'i. An lura mu ne wannan gungun annabawai ba a ga lanu rafu, ba a gadan mu, abinda muka bari abin nan sadaka ne. Ko sai ce yan shi'a sun ce ba su yarda da wannan hadisin ba, an ce musu ko hadisi ne ba su yarda da shi ba. Wai yake cewa yan shi'a sun ce in magana annabi ta saba da Qur'ani, wai a ajiye ta a ɗau Qur'ani. In ji ɗan izala dan ƙoƙari wanda ya ce wai bai buƙatar tallafin annabi ba. To wai yanzu mu ake shari. Alhalin shi wannan da ya kawo hadisin, gun da ya faɗa, ya faɗi hadisin gaban Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Muhammadu Rasulullah ya ce masa, kai dama za ka iya man ƙarya? To gaban sai da Zahara ya faɗa, dama ita za a yi danniyar, ita kuma fazatu bin atun minni yu'zini ma hadha. An lura yana faɗa hadisi ce ai babanki ne ya ce su annabawa ba a gadan su, in sun rasu ko mai suka bari ya zama sadaka. Ta ce habawa ne da girman ka, dama za ka iya wa babana ƙarya. Yanzu babana kana nufin kenan ya saba da sauran annabawa? Allah ya kawo hadisai akan abin da ya shafi annabawa, warisa Dawud da Suleiman, shi ma malamin sai da ya kawo. Yan shi'a suna kafa hujja da ayar wa warisa Dawud da Suleiman, ko Zakariya ya ce ya risni wa ya risu minali Yaquba wajalhu rabbi radiya. Wai wannan duk yan shi'a ce. Nace ka fito ka faɗi gaskiya, ka ce kana zagin sai da Zahra kawai saboda ya kare wani ƙato. Amma wannan shi'a ne ya faɗi wannan hadisi. In mun ƙaryata ƙarƙashin ƙaryatawa sai da Zahra ne, kuma ita kowa ya ja da ita shine bai da gaskiya. To ita ce ta ƙaryata hadisin, ai ba shi'a ba. Ka gani? Kuma kai mata raddi, in kai raddi akai ba shi'a kai ba, sai da Zahra kaiwa, kuma kawa annabi, kawa Allah. To kaga irin wannan kenan. To saboda haka wancan hadisin na hannu ma'ashirar anbiya da wannan hadisin da za mu kawo shine lamba na ɗaya ko me? An Umar bin al-Khattab qala idza lam yastati ahadukum min al-harri, idan duk lokacin da ɗayan ku ya ji ba zai iya sujada akan ƙasa ba saboda tsananin zafi, wal baradi ko tsananin sanyi, fal yasjuda ala thawbihi, ya shimfiɗa rigar sa ya sujada akai. Magana manzo Allah ce? In wani ya ce a ba haka annabi ya ce ba, sai a ce ya yi rashin kunya ko ya yi zagi. Yanzu ana gwanda mun yi zagi, yadda mai littafi ya kawo da suna muka faɗa hadisin, muka faɗa gashi nan. Kuma ya ce mana in kana neman inda za ka ga hadisin, ya ce ka je ka duba Kanzul Ummali, sun san shi, juz'i na 8 shafi na 82, wa Sunan al-Kubra lil Bayhaqi, ita ma sun santa, juz'i na 1. Da za na kawo ta mako ba ma za mu maimaita ba, ka je ka bi karatun namu gaba ɗaya kaji, ba ma za mu ƙara faɗa ba. Eh, tunda mun riga mun faɗa gani ko. To sai na biyu ko shikenan. Sai ce sannan shi kuma Anas bin Malik yake ce mana a kunna nusalli ma annabi sallallahu, mun kasance muna sallah tare da annabi tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi. Fa yasjudu ahaduna, sai ɗayan mu yayi sujada ala tarafi ala thawbihi, akan tufafinsa. Wa fi lafazin, a wani lafazin kuma, wa ma'ana wanda ya kawo hadisin, wani lafazin da aka kawo ya ce ne kunna nusalli ma annabi sallallahu alaihi, mun kasance muna sallah tare da annabi tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa. Fa yada'u ahaduna tarafa thawbi, sai ɗayan mu ya shimfiɗa gefen rigarsa ya rinka sujada a kai. Dan me? Min shiddatil harri, saboda tsananin zafi na rana, wa makanin sujudi, da kuma bigiran da zai sujada ɗin. Nan ya faɗi sunan wanda yake shimfiɗawa ko? To ko mai fata waccan ne? Na tunda an yi alkunya an game sunan. To da dai wannan shine. To wannan hadisi dai gashi nan an kawo mana shi saboda mu ji, kuma dama amfanin wannan karatu da ake saboda mu ji wajabcin sujada na akan ƙasa daga wa yake da a hadisai da ayoyin Qur'ani, sassaucin sujada akan kafir da wani abu daga wa yake ko. To amma in yan takafir sun zo aka kafirta ka, in baka bar tsaye da nawa ne bai ce ayi, duk wanda bai ba ku kashe shi. Yawwa, to kaga kuma sai ka ɗauki mataki ko saboda ka a haɗa kashi a masallacin. A ana burma wani wuƙa a masallaci, ai lamari ya dagule. To insha Allah nan za mu yi da zango. Da yake akwai abubuwa guda biyu ko akwai batun rasuwa ta Sheikh Nasir Muhammad Nasir ko, Allah ta'ala ya masa rahama, Allah ta'ala ka yi masa sakamako irin sakamakon da kai wa Ansar Imam Hussein, domin ya ba da gudunmawa gagaruma Dangane da abin da ya shafi fitar da al'amarin Imam Husaini a jihar Kano. Kuma sannan akwai abubuwa da daman gaske, bari in ga ɗan kaɗan daga ciki da yake jiya na ɗan faɗo wasu kaɗan ko cewa dangane da abin da ya shafi soyayyarsa da su Shek. Bayan an yi waƙiyan nan, an ba mu labarin akwai wani babban soja a ƙasar nan, almajirin shi Sheikh Nasir Muhammad Nasir ne. Bayan waƙiya ko sati ba a ya zo, za su gaisa dai irin dai abin da aka saba dai harkar makaranta. Nasir Muhammad Nasir ya kalle shi ya ce, ba zan saurare ka ba sai ka je ka kawo min bayanin halin da ɗana yake ciki, sai ka tabbatar min da halin da ɗana yake ciki, zan ƙara kula ka. Sojan ya ce wa? Ya ce ɗana Muhammad Turi. Ba kun je Zaria kun yi kaza kun yi kaza? Ce to kaka ƙara zuwa wajena sai in ka zo min da bayanin halin da yake ciki. An lura? To ashe ma shi sai da aka kai shi kafa da kafa ya ga ɗan nasa. Allah Allah. Sai jiya abin ya huɗu. Ashe ma shi sai da aka kai shi kafa da kafa. Ko baka saboda ka san in ya ga dama in ya fara musu horo duk ƙasa ya girgiza ta. To da suka ce to dattijan nan kuma aka yi alƙawari kuma ya riƙe musu alƙawari kuma to alhamdulillah ko yawwa. To tunda su ma sojojin ai ba aikin su ba ne, bautar wani suka yi ba Allah ba ko. To haka kuma duk wani bigire daban-daban wanda zaka ji irin waɗannan abubuwa sun dan fito haka zaka ji akwai wani bawan Allah shi ma jami'in tsaron ne babba babba a cikin su yake. Akwai wata baiwa Allah ita kuma dan yatta ne, yana ce mata inda wata rana da ya zo hutu gab da za a yi next level ɗin nan, sai yake cewa ai ina jin kan zaɓe malama za a yake cewa ina an kusa sakin malamin ku ai kan zaɓe, yana nufin sai dai kuma wani abin ne aka sake na daban, amma dai lallai suna ganin kamar rashin sakin sa zai ba su matsala a zaɓe. To amma da suka samo kan malamai, bari mu ce malamai ko in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, masu jin zafin addini wanda ake kira da malamai, bari ce malamai da suka shiga suka fita shikenan. Sai aka yi zaɓe, Buhari da ya ƙara ɗan ɗora bai saki sayar ba. Sai yake cewa mata hezo leta wai ya batun malamin ku na nan Kano ta waya ne ma rikodin ta ma yadda ma na ji rikodin. Ta ce masa wa malam Ture ce ba kun kashe mana shi ba, ya ƙyale ƙyale da dariya. Ya ce mata na rantse miki malam Turi ya fi ki lafiya. Ya ce yana wajen mu, amma inna in kika faɗi magana na agaji, na farko na rasa aiki kuma na rasa rayuwata. Wannan wani irin mutane suka ɓoye wannan bayan Allah. In kika faɗi wannan magana inna na rasa aiki na rasa rayuwata. To in ba ni ba da ta bayan na ji rikodin ɗin nan sai dai haka da yan manya kuma aka yi deleting ɗin zama gaba ɗaya. Ka gani ko? To haka. To ire-iren waɗannan abubuwan da daman gaske akan abin da ya faru dangane da abin da ya shafi su shak zahiriya na mutane kenan, wanda kuma nakan yawan faɗa cewa mu ta gefen mu ma mu ba wannan ne muka yi imani da shi ba. Duk wani abu da mutum zai gaya mana sai dai mai taukidi hujja a gare shi, amma ba gare mu ba. Muna da namun dandamalin da muke tsaya a kai wanda duk wani labari na wani mutum barin ƙara ko aljani, shi ma aljani sai dai ya ji. An lura ko aljani shi ma sai dai ya ji. To saboda haka wannan ya kawo lokacin da aka yi waƙiya, ina jin na baku labari da dai waƙar kada magi. Yawwa, sun rarraba ta har sun kawo masana Hausa nan garin Kano wai su yi masa aiki a kai da aka yi aka duba. To bari in yanke magana. Akwai wani shi ma daga cikin intelligent ne na abin da ya shafi sojan haka. Nan unguwar ya zo. Mun gama zaman wannan majalisar fa. Da dare na tashi zan tafi gida. Ka san babur ɗina almajiri. Ya biyo ni a ga wani babur ɗin sabo dal irin wanda ake cewa menene sun sa babur ɗin mai kaman bullet ɗin nan. Kuma daga shi sai irin wannan su ne nasu, sai kuma yar rigar nan ta ci singileti. Cek gashi ƙato. Ya biyo na ji lalle babur ne a bana bai ƙara amma bi na ake da gaske. To tunda dai Allah ya taimaka bai tadda ni ba sai na yi ta tafiya ta nema. Na wuce gidan malam mai ishiriniya sai da muka je daidai yar kasuwa cikin jama'a ne sai ɗan ɗaga ƙafa. Sai iya kusa ne mai ƙimi na babur ɗin na tsoho na sabo amma ya kasa tadda ni. Sai da yar kasuwa sai ɗan ɗaga ƙafa. A gani ko tunda irin wannan ba a kai su gida. Yawwa gida yanzu ne ka yabi irin wannan ka tafi da su. Gara ka tsaya ka ce wai kai me ya To shi ne na tsaya, da na tsaya sai ta da ni ce kai nake tafi tun daga baya. To Allah ya taimake ni ma sai ashe ma na san shi, shi ma dan haka ne ma ina ga ya karɓi aikin. Amma dai rabuwa da shi yana ɗan ƙanƙanin yaro ne. To da na wayo ɗin zan kalla gashi da gundume ne, amma kuma sai aka mai mun da shi can asalin da na san shi. Sai na faɗi wancan sunan da na san shi da shi, na ce wane? Ya je zuciya ce ka gane ni? Sai na faɗi wani babba a gidansa yaya, na ce ina wane? Na faɗi wata a gidansa, ban faɗi sunan duka da na ce ina wanci? Ya ce ina lillahi, ka gane ni? To shine sai magana ta canza. To nan gun sai muke magana yake cewa kai wata waƙa ka da mage ba yanka ba. Kuma duk wani babban soja a ƙasar nan yana da ita. Bayan ba wai kurata ba, duk wani babban soja a ƙasar nan yana da ita. Kuma an bibiyi network ɗinka daga waƙen Zaria lokacin da kai wannan waƙar, network ɗinka ba a ga kai waya da wani ya baka labarin abin da ya faru a Jigawa ba. Kuma a wajen majalisun ku duk da ta inda ma gane sun san da muke zama nan fa ina tashi fahimi ne ba. Daga nan mun zama wajen majalisa. To ya ce gurin majalisun kuma ba a ga wani guri da kuke hira wani ya zo ya baka wannan labarin ba. Da an ga wanda ya baka labarin wannan abin da ya gama yawo, kai ma kuma ka gama yawo. An lura? To da ya zama ba a san wanda ya baka wannan labarin ba, shine yanzu a wajen sojoji sun sa ma suna. Mu a wajen mu inda aka ce aljani yayi waƙa, to da kai aiki. Saboda ka da baki. Wani ya gaji a sojoji an ce aljani yayi waƙa, to da kai aiki. Haka ya gayan. To shine ban labaran rashin mutunci da ake kala kala, har da wani dan batun wani da ya dan aka zuba shi a gidan da ake ajiye patient ɗin nan. Wai sai kwamandan da yake jagorancin gelle su din sai ya to yana ihu da ya ji labarin ya to sai yake cewa da na ciki wanda bai mutu ba yake da rauni ya kwanta kamar ya mutu, wanda ba jini a jikinsa ya ebi jinin wani ya goga a jikinsa, ga ogan sunan, ba zan ce ogan mu ba, ya ce ga ogan suna ya to in ya zo zai ƙarasa ku kuma ƙona ku zai. Haka ya ce. Can da ya shiru ya ce shi ma buraza ne shi wannan sojan, amma kuma an ba shi aiki kuma dole ya yi. Can da ya shiru sai ya zaɓi wata sissa ya ce hajiya zo nan, yi haƙuri kwanta a nan ki da ciki. Sai ta kwanta da ciki. Ya ce sai ya hau gadon bayan ta ya yi tsaye ya kukin da bindiga. Wannan ogan nasu wanda ya kwamandanci operation na Gyallesu yana shigowa gidan nan ya tadda shi akan sista tsaye ya yi kukin. Sai ya dariya ya ihu ya daki kafaɗarsa ya girgiza ya ce aiki ya yi. Sai ya fita ya ja zugarsa zai wani wajen da su. Sannan sai ya sauka ya ce hajiya ya haƙuri, ba dan na yi haka ba wallahi ƙarasa ku zai kuma duk ƙona ku zai. Me ya kai sojojin Najeriya wannan irin rashin imani? To ku duba duk ire-iren waɗannan abubuwa, bari in yanke mana. An lura saboda dalili ne yasa aka kawo. To wannan bawan Allah Sheikh Nasir Muhammad Nasir ya taka da muhimmiyan gudunmawa dangane da abin da ya shafi da waƙi a zuwa yau, kuma sannan abin da ya shafi halin da abin da ake ƙullawa harka da abin da ya zamo aka ƙulla ɗin ma. Duk wata Malam Yakubu ya kawo masa ziyara yake cewa da ya ga Malam Yakubu ya ce yawwa ka kai irin Malam Turi ne. A gani ko? Ba ni lamba kamar rinka magana kai tsaye. Amma wa'annan kansa duk hayaƙi ga sama har da wannan yara ne kansa hayaƙi yake, ba ni lamba ka za mu rinka magana. Na ga kai irin Malam Turi ne. A gani ko? To wa ma adraka ma hadatha bainahuma. Eh? To saboda haka Sheikh Nasir Muhammad Nasir ya taimaka. Ba za mu ce masa irin gudunmuwa sai dai Abi Talib ba tunda ba irin ta. Amma dai ya yi amfani da dattijantakansa wajen tallaba Annabi Muhammad da iyalan gidansa. A gani ko kuma da ya riƙe alƙawarin Shehu Ibrahim Inyasi. Ya lura ya cika almajirin Shehu Ibrahim Inyasi. A gani ko? To saboda haka Allah ya saka masa da mafificin abin da ya yi wa wannan harka Islamiyya. Allah kuma ya so shi fiye da yake son Malam Turi. Allah ya sa Annabi da iyalan gidansa su so Sheikh Nasir Muhammad Nasir fiye da yadda yake son Malam Turi. Alfarma Annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Kurakurai da aka yi na rayuwa kowa yana yi. To Allah ta'ala ka mai da shi kaman bai taɓa komai ba na laifi. Ka mai da shi kaman masumi, alfarma Annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Akwai wani ɗan uwa shi ma a nan Rogo yake, local government, mahaifinsa ya rasu jiya ne aka uku. To amma za mu yi amfani da wannan, to sai mu karanta. Yau Malam Sani mai batun ido ba, to shi ma dai an yi aiki kuma dai daɗa sai Allah dai muke roƙo ya sa hannu a cikin abin da ya shafi. Shi yasa Shi taɓa ido a Najeriya ba ƙaramin aiki ba ne. Ba dan ba da na faɗi wani abu, amma ba zan faɗa ba yanzu. An lura, a yi haƙuri. Taɓa ido a Najeriya, a in kana da 'yan matsalar ka ɗan ƙyale ta. Ka lura, saboda yanayi akwai abin da ya shafi likitoci na gasken gaske, amma kuma ba su da kayan aiki. Ko mutum ya ƙware aiki, tunda ba kayan, sai ya aikin a daidai yadda ya kamata a yi a iya iliminsa, amma sauran abubuwan da su tallaba masa aikin ya zama kuma ya yi yadda ake so babu. To sai ƙarshe aikin ya zama aika-aika. Ka gani ko? To dai daɗa alhamdulillah, za mu yi addu'a tunda dai an yi. Allah kuma shine ya ba da ganin da babu. Ko to ya sa hannu a ciki. Ko mun ga yadda aka yi da ɗan uwanmu, wani ɗan uwa na Durbin ɗe, sanda su Ganduje suka harbe mu a nan a ƙarfi, yawwa, a nan wajen ya zama ya makance ɗib. Amma kawai wata rana bayan 'yan kwanaki an ka kai asibiti da sauran wannan, sai dai haƙura kuma da ido ya tafi. Ba ji ma a shi har da makon ne, ba ji ba gani. Da nesa a radda idon ya buɗe ne ya fara kira. Tunda a sahun sallah ne, sun gama sallah tsakanin, ina jin ma sallar ta la'asar ce. Sun kammala ta, ya ce an yi sallama ana alama kullu walika. Sai ya ce yana zaune kawai sai ya ji kamar mutum haka. Har zai ce waye yake taɓa min ido, sai ga ah, ai ya magana kusa da shi ne. Sai ga ah, ya ce jama'a ina ganin ku ba. Ya ce a haba da Allah. Ya ce wallahi. To take da sai kira ni, ya ce wani zai da albishirin ka, ni ne wani kaza na Durbin ne wanda na makance a wajen tattaki. Yanzu yanzu nan mun gama sallah, na ji an shafa min ido, kuma ido na yanzu ya dawo garam, ina ganin kowa kuma ina ji. Yo waya ma muka da shi. Lokacin ma ban san haji ya daina ba. Take nan ya kira ni yake gaya mini. To kaga ubangijin da yake wannan al'amari a cikin wannan lamari, to muna roƙonsa ya dafa mana abin da ya gagari likitoci Allah ya yi mana. A gani ko akwai wata addu'a da wani bawan Allah ya ce ya ji sai ne na yi. Alama inni as'aluka afiyata shafiyata, abin nan tuguni an tibbi wala tibba, ko makamancin haka. Allah ya ji sai yana ya ce ina roƙonka lafiya mai warkarwa a wadda ta wadata ga barin magani da likita. To ya kuka gani? Dubi takun sai da fitowa wajen wannan. Yawwa, a gani ko? Ka san Allah ya kira alan nan. Sibgat Allah wa man ahsanu min Allah sibga. Yawwa, to ina Allah. Maganar da kulwala kafa uku da bismillah gaba ɗaya, Allah ta'ala ya biya bukatun mu ta gefen su, musamman da shi Sheikh Nasir Muhammad Nasir. Allah ta'ala ya karɓe ta a matsayin saukar Qur'ani ya kai musu ita gaba ɗaya alfarma annabi. Bismillahir rahmanir rahim. Mu ƙara karanta ƙul huwallahu kafa uku da bismillah ga shahidai tun daga Adam zuwa hura ƙaho. Allah ta'ala ya kai musu ita, kowa ya bashi a matsayin saukar Qur'ani muka yi masa. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu kafa uku da bismillah, Allah ya karɓa mana ita a matsayin saukar Qur'ani, ya biya mana buƙatunmu mu da muke nan gun da masoyanmu duniya da lahira. Ranar mutuwar mu Allah ya sa mu yi mutuwa, kowa ya san irin mutuwar da yake so yayi, to Allah ya biya mana buƙatunmu akan ta alhamma annabi da iyalansa. Bismillahir rahmanir rahim. Mu karanta Fatiha da inna anzalnahu da mu da Sheikh Nasir Muhammad Nasir da baban wancan yan uwa da Malam Sani mara lafiya da sauran yan uwanmu mabukata, Allah ya saka mu cikin lidubin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir inna anzalna fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, tanazzalu malaikatu ruhu fiha bi idhni rabbihim kullu amrin salamun hiya. Makaranta Sayyid Zakzaki ayatul kursi, Allah ya kara masa kariya da nasara. Masu takura masa Allah ya takura su, masu su daƙile harka Allah ya daƙile su. Alfama annabi da iyalansa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ومن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغسله بالماء والثلج ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس بحق محمد صلى الله عليه وآله. اللهم انصر إمامنا زكزكي وانصره نصرا عزيزا. اللهم احفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن تحته ومن فوقه. اللهم آته أفضل ما يأمل في الدنيا والآخرة في أدو ومهب برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أجل فرج غيبة الإخوان للمفقودين بحق محمد وآله الأطهار. اللهم خلص مولانا زكزكي وأنصاره من كيد الظالمين، وأهلك رئيس نيجيريا جنرال بوهاري وابن مجنون ناصر الرفاعي وقائد جيش نيجيريا تكر يوسف برتي وكل من يساعدهم في إيذاء مولانا زكزكي وأمته ولو بشطر كلمة. اللهم إنهم قد ظلمونا فخذهم أخذ عزيز مقتدر وأحلل بهم غضبك وعذابك يا إله الحق رب العالمين إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت ولي نعمتنا والقادر على طلبتنا تعلم حاجاتنا وحاجات من أوصانا بالدعاء. نسألك بك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين لما قضيتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مع الصلاة على محمد وعلى محمد. وإن شاء الله.